Ba kana yi domin al'ummar talaka ba, kai ɗan siyasa ne. So lalle tabbas mun shigo maka yanzu. Lalle za ka san ni wawa ba ma wawan ƙaura ba ne, ni wawan Najeriya ne. Yadda kai yi mana wawanci, kai yi mana Bello Matawallen Maradun, za mu maka wawanci hands down. Saboda mi? Akwai aya Allah, kai dakta, wanda yake magana ma in kai mallami ne, muna son ka fito ka jawo mana aya ka fassara muna akan laihukan Dr. Bello Matawallen Maradun, ka jawo hadisi ka fassara muna yadda manzon Allah ya ce. Ka tuna akwai aya, duk wannan abin da kake yi ba ka da hujja kuma ba ka da wani evidence na cewa zargi ne kake yi ba, kuma baka yi bincike ba. Akwai ayar da Allah ya ce: ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqan bi naba'in fatabayyanu fa an tasibu qablan bi jahala fatisbuhu alama fa'altum nadimin. Allah ya faɗe ta kuma aya ce kan bincike. Kada ka zo ka faɗi abin da ba haka yake ba, amma kai ba ka bincike kuma abin da kake waɗi ba haka yake ba. So dan hakan ga a shirye muke da in ka ce cas mu ce maka cas.
So sannan bayan wannan, kai comrade, shin yanzu in ba jahilci ba da daƙiƙanci, yaya za a cewa motocin nan Cadillac Cadillac da aka tara aka hannunta ma sarakuna ya ce ba a basu? Na rantse da Allah, wallahi billahi, na rantse da wanda ya samu ni rayuwa, Allah kenan, wallahi tallahi an ba sarakuna wa'annan motocin.
Ni na
sannan motocin.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Anas Abdullahi Tsofar Kasuwa Kauran Namo da wanda aka fi sani da AA Kaura, tsohon ba gwamnan Zamfara shawara da Bello Muhammad Matawallen Maradun, birnin ƙasar Hausa, Shatiman Daular Usmaniya. Shiga ta kawo gare ka, Murtala Asa da Sokoto. Na ci karo da wa'azinka na yau. So na fahimci cewa gaskiya ba siyasa ba ce, ba kira ba ne kake yi ga kashe-kashen da ake yi. Yanzu na tabbatar da siyasa kake yi, ba malanci kake yi ba. Dalili na anan shine lokutan baya an ta kashe-kashe, an ta abubuwa, kuma ka hito kana ta maganganu, mun kai shiru mun haƙyale ka saboda muna kallon kamar kana kishin al'umma ne, kana kishin addini. Ashe ba kishin al'umma da addini kake yi ba, ashe siyasa ce kake yi, ɗauko ka an kai kwangila. Dalili na anan shine yanzu gwamnatin da ke ci ta ɗauki ka kwangila, in kai mallami ne kana tsoron Allah, an kashe mutane garin Jambako mutum 22 har da rankan rago, an sace mutane, an yi kidnapping ɗinsu 30 da wani abu, an kashe mutane Tsafe, an masu yankan rago. Kullun Shinkafi ta zama ruwan dare, a shiga a ɗauka a kashe. Hanyar ba ta ma biyuwa yanzu, ana kwashe mota biyan mota kaza, amma baka taba fitowa kai yi wa'azi, kai yi magana akan kashe-kashen da ake yi ba. Amma ka iya fitowa kana aibata Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ka ga da wata manufa kake yi, ba kana yi domin al'ummar talaka ba, kai dan siyasa ne. So lalle tabbas mun shigo maka yanzu. Lalle za ka san ni wawa ba ma wawan ƙaura ba ne, ni wawan Najeriya ne. Yadda kai yi mana wawanci, kai yi mana Bello Matawallen Maradun, za mu maka wawanci hands down. Saboda mi? Akwai aya Allah, kai dakta, wanda yake magana ma in kai mallami ne, muna son ka fito ka jawo mana aya ka fassara muna akan laihukan Dr. Bello Matawallen Maradun, ka jawo hadisi ka fassara muna yadda manzon Allah ya ce. Ka tuna akwai aya, duk wannan abin da kake yi ba ka da hujja kuma ba ka da wani evidence na cewa zargi ne kake yi ba, kuma baka yi bincike ba. Akwai ayar da Allah ya ce: ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqan bi naba'in fatabayyanu fa an tasibu qablan bi jahala fatisbuhu alama fa'altum nadimin. Allah ya faɗe ta kuma aya ce kan bincike. Kada ka zo ka faɗi abin da ba haka yake ba, amma kai ba ka bincike kuma abin da kake waɗi ba haka yake ba. So dan hakan ga a shirye muke da in ka ce cas mu ce maka cas.
So sannan bayan wannan, kai comrade, shin yanzu in ba jahilci ba da daƙiƙanci, yaya za a cewa motocin nan Cadillac Cadillac da aka tara aka hannunta ma sarakuna ya ce ba a basu? Na rantse da Allah, wallahi billahi, na rantse da wanda ya samu ni rayuwa, Allah kenan, wallahi tallahi an ba sarakuna wa'annan motocin. Sannan motocin da an ka ba sarakuna Cadillac ne, kai kuma ka ɗauko Cadillac ka ce su an ka ɗauko gidan gwamna. Sannan gidan gwamna motocin da an ka ɗauko, mai sana'a motoci ne daga America ya siyo abu ne. Wallahi kwamboyin gidan gwamna gaba ɗaya mota 12 ne, su kuma sun yi ƙazafi sun ce mota 17, an ɗauko mota 40, ina 23 suke? Na zalunci ne wannan. Sannan kai kana da kuɗin da zaka biya lehen 'ya'yan gwamna? Na rantse da Allah, kahin gwamna ya zama gwamna, kai kahin ya zama ɗan majalisa, mutum ne mai arziki, mai sukuni, mai ba abu baya, mai taimaka ma talaka.
Ba irin ka ba daƙiƙin jahili wanda yake hito na hito da mutane don ba a bashi kuɗi ba. Kuɗi ne abin baka ba. Billahi lazi yanzu in ni kira ka na ce ga kuɗi an baka ko kuma ga sako daga Dr. Bello Matawalle, billahi lazi za ka baka karin wa'azin nan. To tunda mun gane cin mutunci ne, za mu ci gaba da mayan maka martani a matsayina na jahilin Shinkahi da ka kira ni.
Jahilin Najeriya.
Martani kuma ni yanzu na ɗaga kaina, ni jahilin Najeriya ne, shi wanga
wawan Najeriya ne, kai ko
jahili da wawan duniya ne.
Wawan duniya. Yanzu kai Dakta, ai tsaya ka ji inda zaka fahimci wanga ba malami ba ne.
Don baka ma san abin da
Yanzu kana shigowa cikin masallaci ɗakin Allah ka zanna kana zage-zage, kana cin zarafi, shin koyarwa ce kake wa ɗaliban da azzana da kai suna Kana koya musu zagi, kana koya musu Ina manzon Allah yayi wa'azi da Ina manzon Allah yayi faɗakarwa da wannan ga al'umma?
Zagi ya koya musu. Ina manzon Allah ya ce a zagi wani wajen wa'azi ba kai? Ga malaman sunna nan na kware wa'anda ya anka tafi manzo sallallahu alaihi wasallam.
Irin su su Sheikh Jafar, Allah ka ji irin su Albani, irin su Mallam Ismail Yakubu Rijiyar Lemo.
To, su Sheikh Gumi. Mu ba za mu kawo ma aya ba, saboda azzalumi ne kai.
Sannan waɗannan duk Yawwa.
Ka cuce mu, kuma ka cuci 'yan Najeriya, kuma ka cuci Bello Matawalle da 'ya'ya ne, da iyali ne, Allah ya isa
Yanzu yana magana Turzan Yanzu kai dakta yana magana Turzan birni, ga Turzan birni Cikin Zamfara waɗannan da ba da daɗewa ba
Ga Turzan birni nan cikin Zamfara. Zai gano ba da daɗewa ba, zai za ka gano. Kuma ina so ka sani da cewa
ya ka ji kai dakta, wannan da saci trillions of money, kuɗin ƙasa, sun ka ruguza ƙasa, sun ka ci amana bayan Allah da ƙasa, waɗanda ke farauta kuɗi daga Najeriya suna kai su ƙasashen waje, za ta bayyana kuma zai gane.
Kuma ina so ka sani da cewa daga yau billahi da zai ba mu ƙara ɗaga ma harcin susa.
Ko kaɗan.
Saboda tun da cin mutunci ne an noman ka, na rantsi da Allah sai mun yi maka timbir kuma maka zindir a Najeriya.
Kuma kai dakta ya kamata Kaf sai da mun kai binciken ka Sakkwato tun da yaran ta
Muna da sirrin ka kaf. Mun yi binciken ka Kwanan mu 9 Sakkwato muna
Wallahi muna bincike akan ka, kuma komi wanka so tun daga yaran ta ka wallahi a ƙarshe na ka sha wa kanka lahiya kan da ta Bello Matawalle Maradun.
Tun daga yaran Za ka sha wa kanka lahiya,
Na rantse da Allah da mun aza wa'azi ne kakai kan kana jin bakin cikin abubuwan da ka faruwa in ban da yake ba mallamin Allah ba.
Ba bakin ciki yake
Kai dakta, lokacin da wancan mulki yana nan ana sa Alqur'ani cikin matsayi, ya taɓa hitowa ya Ka taɓa hitowa ka yi wa'azi akan abin da ake yi na sa Qur'ani?
Bai taɓa hitowa ya magana. Sai yanzu mutuncin shugaban
Tun da Mr. Bello Matawalle Maradun ya zo ya shigo gwamna, ba a taɓa sa Qur'ani masai bai yi kiraye faɗakarwa, duk wanda aka kama zai sa hannu hukuncin kisa shi.
Kuɗi abai bashi.
Saboda ba kuɗi zaka zo ka ci mutunci ne.
Kuɗi abai
In kai malami ne mai faɗakarwa akan Qur'ani, ni yasa baka hito sadda ana sa Qur'ani masai kai wa'azi ba?
Akan Kuma wallahi ba mu
Ni yasa sadda ana cin naman mutane da hanji baka hito kai wa'azi ba?
Baka hito kai Ba mu sake ɗaga maka.
To ko tanan ne da aka kai ƙarshen sa Qur'ani matsayi Ko nan da aka kai ƙarshen sa Qur'ani matsayi da cin naman mutane Zamfara, ya kamata in kai mallamin ƙwarai ne, mallamin addini, ka jinjina ma da Bello Matawalle Maradun ya yi gaji jihar, shi ya kawo insecurity ga jihar Zamfara.
Saboda abin da muka yi ba mutumin ba arziki yake ba.
Sannan wanga da ka yabo na yanzu, me yasa ana kashe kashe ga waɗanda na lissafa da inda ake kashe kashe Zamfara, baka taɓa hitowa yanzu kai yi wa'azi ko ka zage shi akan abin da yake yi Sai mu ina ruwanmu?
Mu ba ruwanmu, duk yabon da zai ya daɗe.
Ya daɗe.
Ba ruwanmu, amma mu muna so mu tabbatar maka da cewa Bello Matawalle bai bakin cikin Dauda ya zama gwamna, kuma yana mai addu'a Allah ya sa ya tsaye da wannan kashe-kashe da ake don zai
Shi ne dan jihar mu ce, ba mu da inda ya kai, duk wanda aka kashe dangin mu ne, ba mu da farin ciki, ba mu da wani abu.
Kuma muna kira ga gwamnatin Sokoto ta
Ta anshe lasin ɗin ka dan kai ba mallami ba ne wallahi.
Kai dan sai dan turwai.
Dan turwaye ne kai, ko cikin siyasa kai dan turwaye ne.